Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
Sunana dai Kiri Baushe. Kuma na hito daga Neja, yankin ƙaramar hukumar Mariga, nan Bobi Grazing Reserve nake da zama.
Na'am. To kai dama asalin mutumin Neja ne?
A ni ba mutumin Neja ba ne, na zo ne. Ni asali na mutumin Katsina ne, a wani gari 'Yan Tumaki. Nan ne aka haife ni. Insha Allah.
Masha Allah rabbi. To ga ka, kowa ya ganka da ya san Bafullaci ne kai.
Insha Allah.
Na'am. Sai kuma abin mamaki kuma ga ka a harkar harbi.
Insha Allah.
Ya aka yi haka ta faru?
To harbi dai gadon sa na yi. Baba kakana maharbi ne, babana maharbi ne. Amma da duk muna yin shi muna tare da shanu muna kiwo. Har muka zo muka tsinci kanmu muna fita. Mu je har da nan Najeriya da ƙasashen waje, duk ba inda ba mu shiga wajen farauta.
A wannan sana'a ta harbi.
Insha Allah.
To dama al'ada ta Fulani tun asalin suna yin harbi, ba iya kiwo ne sana'arsu ba?
A'a, ai dama ba wanda suka gaji harbi tun zamanin baka. Sai Fulani.
To.
Sauran farauta na haƙo, to ba Fulani ba kowane ya gaji haƙo ba, sai dai farauta na kibiya aka zo ga bindiga.
Na. Da farauta kare duk wannan ba layin ku ba ne ba?
A'a, layin ba layin Fulani ba ne.
To kasancewar ka gaji harbi tun daga iyaye da kakanni.
Insha Allah.
A wancan lokaci kuna kiwo tare da shanu.
Insha Allah. Insha Allah.
Ya aka yi kai yanzu ka bar ko lokacin harbi, ya ka ji da haɗa kiwo da harbi? Ka ci gaba da tafi da su yadda ka gada ga iyaye, ko kuma daga baya ka aje ɗaya daga cikin su ka kama guda ɗaya? Wanne ka aje ka ɗauka?
Eh, to dama ina yi a wurin kiwon dabbobi. Har yara suka kawo da suka karɓi dabbobi, sannan na fara fita. Ina yi, na yi nan Najeriya, na yi abin ga musamman ma lokacin da giwaye suna ɓanna a Zamfara.
Jihar Zamfara.
Eh, to lokacin nan shi Attahiru wanda ya taɓa yin gwamna yana kwamishina. To an zo har gidana an ɗauke ni, na je na zanna a Bafarawa. Kuma lokacin nan abin da aka bamu tsaron giwa kada ta shanye karkara. To kuma nan na ta zama har wata 4 muna wannan aiki.
Na harbin giwa?
Eh, na abin ga na tsaron Karkara.
karkara.
Don ce Attahiru a nan muka zanna Bafarawa. Da nan Shinkafi.
To ita dama ga al'adar giwa tana barna kamar yadda sauran namun daji suke yin barna, ita ma tana irin wannan?
Eh, duk halittar da aka yi daji giwa ya yi barna mugunya.
Subhanallah.
Giwa ita ke canye dawa, duk abin da mutum ke ci giwa na canye shi. Cikin lokaci guda. Eh, to shine dalili aka nemo ni daga Zamfara zuwa, daga Neja zuwa Zamfara nan Shinkafi. Sannan ma tana haɗe da Sokoto ne.
Eh, ita Zamfara wani
Eh, to mun ci gaba da aiki nan wata 4 muna yi. Har lokaci ya yi aka sallame mu muka koma.
To amma kun samu nasara ko an ba ku dama na in ku harba ko ku kashe ko makamancin wannan?
Eh, an ba mu dama ne mu tsare.
Ba a ce ku harba ba.
Eh, akwai lokacin da giwayen sun ɓarnan nasu ya tsananta. To sai aka ce an ba ni dama in kashe guda.
Cikinsu?
Cikinsu. Don su ji warin jini su gudu. To na ko kashe guda, na kawo kan a nan sakatariya. Lokacin nan baturen dajin Alhaji Garba ne baturen daji. Eh, na kawo masu nan. Domin idan an kashe guda suka ji warin jini za su gudu.
Ba za su zauna ba.
A ba za su zauna ba. Insha Allah.
Ita giwa, tunda ita ka fi harbi a wancan lokaci.
Eh, ai giwa ban mai da harbin giwa, ai wasa ne da mai da harbin giwa.
Subhanallah.
Eh.
To amma yanayin girman jikinta da yadda take, ya yanayin wahala ko gagara irin tata wajen harbi da za a ce tana da irin wannan, a ce in za a kashe ta tana da taurin rai ko makamancin wannan?
Eh, in mahalbinta ne ba wani wahala. Abin da ke da wuya wanda yake kai karambani ba sana'anka ba ne ka shiga, sai ka yi wata kana wahala baka kashe ko guda ba.
Me wahalarta?
Wahalanta?
Na'am.
To, tana da kamrin fata.
Na'am.
Eh, amma wanda yake mahalbinta ne ya san inda zai halbe ta ta faɗi.
To ba ko ina ake harbinta a jikinta ba?
A'a, ba ko ina ake harbinta.
Na'am. To kasancewa shi wannan shiri muna yi ne saboda 'yan baya da na zamani masu tasowa, wataƙila ko da mai sha'awa ko da wanda zai haɗu da wannan, ba za ka gaya wa 'ya'yanka da jikoki maharba irin inda ya kamata a harba a jikin giwa ba ko wani abu?
To, ita dai in ka harbi hannunta ka yi aikin banza, ba ta faɗuwa.
Na'am.
In ka harbi cikinta ba ta faɗuwa.
Subhanallah.
Eh, sai dai awazu ko kai.
Awaza.
Eh.
Ƙirji kenan.
Eh.
Na'am.
Insha Allah, to nan kan za ka yi nasara.
In ka harbi awaza ko kai, za ta faɗi.
eh, Insha Allah.
Na'am. Ya yanayin naman giwa ko girmanta?
Na'am.
Na'am.
Naman giwa?
Na'am.
To, a gaskiya ni na harbi giwa ya kai bakwai. Ban sa namanta ga baki.
Ka ɗanɗana ka ji ya yake ba?
A'a, ban ɗanɗana ba.
Me yasa?
Sosai. To, na ganta dai ban san asalin tarihin namanta.
Halaccinta a wancan lokaci.
A musulunce.
Na'am.
Eh, to, akwai wani shekara na hito Burkina Faso. Can ta nan nike shiga ta Malabin.
Na'am.
To, na je na dawo sai na biya nan abin ga Birnin Kebbi. Wani gari na nan hita Birnin Kebbi daga arewa, Rijiyan Umara.
Na'am.
To, akwai wani malami da ya ce ai ana cin giwa, halal ne. To, ni kuma lokacin nan na yi niyan zuwa daji, na je sai na kaso guda uku.
Guda uku?
Eh, to da na dawo ya tabbatar mani ana ci, to dalilin in fara sa namanta ga baki.
Ya naman ta yake?
Ya namanta mai kyau ne kamar na san gida.
Subhanallah.
Eh, to lokacin nan na hito daga ƙasan Burkina Faso.
Burkina Faso. Ya ka fara, a ina ka fara harbin giwa ko ka koye shi ko a ina ka fara?
Eh, to na fara harbi a ƙasar waje ne, ba Najeriya ba.
A can ka koyi harbin giwa?
Eh, saboda mun je mun iske ita ce ake harbi a sami abin guzurin dawowa nan da nan.
Na'am.
To, dalili kenan nan cikin ƙasar Benin sai na gwada harbinta. To shi ne.
Na'am.
Muna can ma aka yi juyin mulkin Shagari.
Nan Najeriya?
Eh, muna can.
Na'am.
To, ɗan bunkunmu ya ce ba shiga ba hita nan wajen Malabin.
Wace ƙasa ne Malabin?
Eh, sashen yamma ne, Malabin cikin Benin ne.
Benin. Na'am.
Eh, to dalili kenan ma shekarar nan ƙasa muka dawo.
Tun daga Benin?
A'a, daga Burkina. Can ma Eh, can Wagadugu ma aka sawo muna abincin da muka yi guzuri da shi.
Daga Burkina Faso? Subhanallah.
Daga can da muka taso, yinin mu 3, kwana 4, muka ɓullo nan Lolo.
A ƙafa?
A ƙafa.
Kai da yara?
Daga can a ƙafa muka dawo har nan Najeriya daga can Burkina. Eh.
A lokacin da Shehu Shagari ya yi juyin mulki a nan Najeriya?
Yauwa, saboda matsalan shiga da hita.
Na'am. To amma ba za ku jira cewa sai gari ya lafa an buɗe hanyar dawowa ko ku dawo ba ko?
A mu ba mu jira ba, da yake can daga can daji ne, ba gari ba gona.
Na'am.
Har ba ka ganin gari ba ka ganin gona sai ka zo nan wajen Kandi. To nan ne ke da gari da gona, in kuma ka ƙetaro ba ka sake ganin gari Sai ka ɓullo nan karkaran Kende nan yamma da Lolo.
Na'am.
Eh.
Wata tambaya da kowa na san za ta zo ransa.
Na'am.
Kasancewa giwa ba ƙaramin nama ba ne, babba ne.
Eh.
Ya kuke da naman giwa in kun kashe a daji, tunda ita ba a ganin ta cikin gari sai a daji?
Eh.
Kuma amma amfanarta ko abin da za a yi da ita yana gari.
Na'am.
Ya kuke da nama in kun kashe wurin fito da shi gari har ku samu yadda za ku yi, siyarwa kuke yi ko kyauta kuke ko makamancin wannan?
A'a, za mu gyara ne mu sayar.
Na'am.
Da haure da naman duk saidawa muke, amma komi aka kashe can za a kawo nan Najeriya ne.
Ba can ake cinsa ba?
A'a, Najeriya ake kawowa. Dukkanin maƙwabtan ƙasashenmu, to abin da duk aka samu Najeriya ake kawowa. Mu ma namu Najeriya ake kawowa.
Ya ake kuke fito da shi daga ƙasashen waje ku kawo shi Najeriya?
To, Wannan mukan baiwa ɗan bankwai mai sayen kayanmu.
Na'am.
Shi ke hitowa da shi. Eh.
Ɗan banku?
Eh.
Irin masu sayan namun daji a cikin.
Kamar mai sayen naman daji.
Ya sara a hannunku?
Ya sara a hannunmu ya zo ya sayar.
Na'am. A wancan lokaci da kake harbin giwa, ya darajar giwa take in an kashe a wannan lokaci?
Darajar giwa?
Daraja.
Eh to, darajar giwa ba kamar yanzu ba. Don lokacin nan da yake ba lokacin yawan kuɗi ba ne. Ba ta wuce, duk da haurenta ba ta wuce a sami 500,000, 300,000.
A wancan lokaci?
A lokacin.
Subhanallah.
Insha Allah.
Baba, ai wannan lokaci ai kuɗi ne masu nauyi.
Eh, kuɗi ne masu yawa.
Mutum nawa ne a gari da yake mai kuɗi ba shi da wannan kuɗin?
To, lokacin nan lallai bai wuce tsadan shi 500,000 duk da hauren da naman. Eh.
Na ji ka ce ka taɓa kashe giwa uku, ka ji baka harbo giwa uku.
Eh, ƙwarai.
Duk da wannan yawan kuɗi, to ba miliyan da rabi in a ce ma 500,000, 500,000.
Na'am.
Ka yi harbin miliyan 1.5 abin da ya wuce kwana nawa?
Eh, lallai na taɓa, a kwana 3 na taɓa harbin tara.
Subhanallah.
Eh, uku yau, gobe uku, jibi uku.
A wane ƙasa ne, baba?
To, ba Najeriya ba ne.
To. Masu kallon mu da sauraron mu, tattaunawa muke kawo muku da Boshe Kiri, maharbin giwa, fitaccen maharbin giwa a ƙasar nan kaf, da ya shahara wajen harbin giwa, wanda kuma daga ji ko da alama irin tattaunawa da muke da shi kun san cewa lalle ilalla abin akwai shi a gurin da ake neman sa. Baba, a ɗabi'u na giwa.
Na'am.
Ya ka yawan yanayin mu'amala da ka ɗauki shekaru kana da giwa, me ka fahimta a cikin irin halayya da ɗabi'u irin nata?
Eh to, harbin giwa dai, kai maharbinta ka tabbatar da kana da birganta.
Birganta.
Eh.
Tana da ƙwari kenan.
Burga, me kuke ce ma burga a Kananci?
Birgi.
Eh, Birgi.
Birgi. Na'am.
To, in baka da birgin giwa, kar ka gwada harbin giwa.
Subhanallah.
Don kana iya kashe ta baka sami aikin ta ba, ɗan uwanka ya faɗi ya mutu ko ya haukace.
Subhanallah.
Tabbas wannan ta yi muna haka nan.
Kai ma ta gwada ma?
Eh, a ƙwarai, akwai wani yaro na wanda ake ce ma Bai Sallah.
Na'am.
To, akwai wani toron giwa na halbe shi ya faɗi, sai ya tashi. Na sake halbin shi ya faɗi, ya tashi. Kuma kowane giwa halbi guda ne.
To, in kai harbi ɗaya ka gama?
Eh, a halbi guda ne, ba ƙari. To sai da wani yaro na ana ce mashi Ɗan Ƙane, mutumin Shamashalli.
Na'am.
To sai da ya sa bindigar toka ya yi mata harbi har huɗu, ya ƙi mutuwa.
Subhanallah.
Sai da muka yi mashi birgi. To da muka zo yaro na Bai Sallah za a kama aiki, sai ya faɗi ya suma ba rai.
Subhanallah.
To sai da Allah ya taimaka muka yi mashi birgi ya tashi. Kuma daga nan aka ci gaba da aiki.
Aiki na sarrafa namanta yadda za a sarrafa.
Eh, ƙwarai, ƙwarai.
Yanzu a girman giwa kuna iya tafiya da irin ko kayan aikin da kuke iya sarrafa naman, ku sassara, ku yayyanka?
Ƙwarai. Ƙwarai. Ƙarshenta kuma giwan nan da aka taho.
Na'am.
Sai da 'yan sanda suka kama naman.
Bata ciwu ba.
Sai da 'yan sanda suka kama naman, aka tura CID ya zo ya taho da ni.
Na'am.
To, muka zo rigiman ne ya koma bisa kaina. Ƙarshen ta dai da yake kiran mu aka yi kuma ba a ba mu komai ba.
Na'am.
Gwamna ya san da zuwa mu. Ƙarshen ta dai shi darakta na game reserve.
Na'am.
Shi ya shiga tsakani.
Aka baka naman ka?
Aka bani nama na.
In an kashe giwa, baba, tana iya yin buhu nawa nama, yawan namanta in ta kai girma?
To, gaskiya yana iya naman sa 10.
Giwa ɗaya?
Manya-manya, tunda yana iya yin buhu 40.
Subhanallah.
Sa ko da wuya ya cika dindin buhu toliya. Amma giwa yana iya yin buhu 40 in toro ne.
Inna lillahi wa inna.
In ba ya yi mai da yawa ba. To yana iya yin buhu 40.
Naman giwa?
Insha Allah.
Ya hayyu ya qayyum. Ya yanayin faɗa?
To.
Giwa tana faɗa?
Eh, giwa kan tana faɗa. Don giwa in ta kama ba a ganin likita. Sai dai lahira.
Ya in ta yi kamu, baba?
In ta kama za ta dinga rafka mutum ga itace tana kuwa, tana rafkan mutum ga itace tana kuwa har mutum ya yi fasha-fasha ta wuce.
Da wannan hannun nata take kama mutum?
Eh, da hannu. Da hannu ta kashe muna mutane da yawa. Akwai wani da ake ce ma Ɗan Ƙyano.
Na'am.
To haka giwa ta kashe shi. Akwai wani da ake ce ma Alhaji Isa.
Na'am.
Shi ma giwa ta kashe shi. Naman shi ma a kwali na ji aka sa don ban kusa.
Ya hayyu ya qayyum.
Eh, mutumin Shamashalle.
Ta yi kace-kace da shi?
Ta yi kace-kace da shi.
Wane mutum. Baba, ya take da ɓauna? Akan ba da labarin faɗan ɓauna a daji.
Eh, ta yi giwa haɗari.
Ita ɓauna?
Ta yi giwa haɗari, ta yi zaki haɗari, ta yi damisa haɗari.
Subhanallah.
In dai ɓauna ne kam, tana da haɗari.
Kana harbin ta, baba, ko kai iya giwa kake harbi?
Eh, to tun ina harbin ɓauna na ga ya yi ƙarami na bar su na koma ma giwa kaɗai.
Subhanallah.
Na kashe ɓauna ba guda ba.
Da ita ka fara?
Ɓauna ba?
Na'am.
Eh, da ɓauna na fara, don na taɓa kashe ɓauna huɗu wuri guda.
La ilaha illallah.
Na wuce na halbi kanki, sannan na halbi gonki. Rana guda.
Lokacin naman akwai shi?
Eh, akwai shi.
Kuma akwai kuma harban?
Akwai shi. Amma in ka ga na halbi abin ga ɓauna ban abin ga babu manya.
Na'am.
Eh, to sai in a halbi ɓauna a sami guzuri a dawo.
In an rasa giwa?
Eh, in an rasa giwa.
Na'am.
Insha Allah.
Ka taɓa haɗuwa da haɗarinta, a ce ko ƙwari ko ta gwada ma gagara ko ka ga wadda kana kallon ta ka haƙura da ita?
Eh, ban taɓa ba, amma ya kashe muna mutane waɗanda muka sani. Akwai wani yaro nawa ta taɓa kashe shi.
Na'am.
Ana ce mai Ɗan Bawa.
Na'am.
A nan dajin ga na Abuja, dajin Shege. To ɓauna ta taɓa kashe yaro na ne na kusa gare ni, makashin ɓauna.
Ta kashe shi?
Eh, amma ni sau guda ɓauna ta taɓa yi mani, ta turshe mani. Na yi abin ga da ban dai ba ta kama ni ba, Allah ya kare ni. Amma ɓauna kan na sha kashe ni. Ban mai da ma ɓauna wani abu ba.
Kayan gabas za a ce an damu da ita ko wani abu?
Ƙwarai, ƙwarai.
To yanzu in na fahimta baba, irin su barewa, irin su gada da mazo da ake rububi akan su, kai baka harbin su kenan?
Ko farauta tare muke, in dai muna bin labi, to in ka halbi ko ɓauna ka halba za mu raba tahiya.
A'udhu billahi.
Don za ka kore su.
Zai kora muku giwa?
Zai kora. Shi kan abin ga ƙaramin nama in dai ka halbe shi, ko na gan shi ban halbe, zan ga ɓauna ban halbe, zan ga gonki, kanki ko doddoka.
Na'am.
Ba zan halbe shi ba. Saboda zai zama ɓata lokaci. Don in an halbe shi, kahin a gama aikin shi, dole za a yini nan a kwana nan.
Na'am.
To su ko shi kenan an rabu da su.
Ka taɓa harbin nama a daji wanda baka iya fito da shi ba har ya lalace ko makamancin wannan?
Ƙwarai.
Ai ko ga ɓaunan guda huɗu da na halba, guda muka yi amfani da shi.
Na'am.
Sauran lalacewa suka yi.
Baka iya moransu ba?
Daga gonkin sai kankin sai ɓauna guda.
Na'am.
Amma sauran kahin mu gama ya ruɓe.
Na'am.
Kahin mu gama aiki mu kawo gare su, sun ruɓa.
Sun riga sun ruɓe.
Eh, sai muka rabu da su.
Na'am.
Insha Allah.
Ya hayyu ya qayyum. Baba, kasancewar abubuwan da ka yi a daji yana da yawa. Mun ce za mu dakata daji, in za mu kwana mu wuni ba mu barin wannan fage.
A yana da yawa.
Na'am.
Insha
Amma akan giwa. Kasancewar na taɓa ganin wani bidiyo, irin bidiyo da ake ɗorawa haka.
Na'am.
Na gano garken giwa sama da 20.
Na'am.
Sun taho suna tafiya.
Na'am.
Suna irin wannan al'ada, kuna iya ganin su ko kuma ya, ko kuma in kun tadda su da irin wannan yawan, ya kuke?
To, giwa kan ai ƙarami ka gani, tunda kana ganin kaman 100, 150, 200 ma kana gani.
A cikin garke ɗaya?
A cikin garke ɗaya suna tahiya tare. Wannan ai 20 ai ƙananan abu ne, ko nan ai akwai su da yawa.
Na'am.
Inda za a ga 20 wuri guda, 10 wuri guda, har 30.
To in kun gansu da yawa, kasancewa ana cewa sarkin yawa fa ya fi sarkin ƙarfi. Kuna iya harbi duk da wannan yawan, ba ku jin tsoro, ko kuma a'a, in sun yi irin wannan yawan dole sai da a ratse a ba su guri?
A'a, harbi da za mu zaɓi na zaɓe mu halba ko guda ko biyu, saura kuma su wuce.
Na'am. Baba, idan mun bar daji, tunda da faɗi.
Na'am.
Mun samu labari lokacin zuwan matsala ta Boko Haram.
Na'am.
Kana cikin ɗaiɗaikun mutane da suka ba da gudunmawa tun a farkon wannan matsala.
Ƙwarai.
Ya ka samu labarin Boko Haram?
To, lokacin akwai wani yaro na da aka yi nan abin ga yake Bulunkutu.
Na'am.
Ana ce mashi Abdulkarim, Baba Mai Giwa suke ce mai. An kira mu a nan wurin, nan aka yi muna masauki Hajj Camp.
Na'am.
To, lokacin nan da aka kira mu, mu aka haɗa da sojoji, aka tura mu duka ana yi.
Ya kafi, ya ɗauri, baba?
To, kafi kaman in za ka hita.
Na'am.
Duk bai wuce addu'a ne na surkulle da wani laƙani.
Na'am.
Ai kahi. To da wuya ka isko mutum duk dubaran shi ya iya yin dubaran, sai dubaran ya ɓace mai. Kafi kuma kaga wanga ɗauri ne.
Na'am.
Kaga wannan kafi ne. To kafi kuma kamar masu cewa bari mu kai ma gari kaza hari.
To.
To mawuyaci ne har su zo su kawo wannan hari. Allah na hana su.
Na'am. Shi ne kafi.
Shi ne kafi.
To Ya yake da na gida da ake cewa an yi kafi a gida saboda ɓarayi kar su zo ko kar a yi sata ko me? Suna da wani bambanci ko duk ɗaya ne?
A'a, duk ɗaya ne. Akwai kafin gida.
Na'am.
Akwai kafin gari. Akwai kafin gona. Akwai kafi har na shago in ana yawan ɗauke-ɗauke.
A shago?
Eh, duk ɗaya ne kafi.
Na'am.
Insha Allah.
To, baba.
Na'am.
Wannan kafi da kai magana.
Na'am.
Kafin gari, yanzu ana iya yi wa gari guda abin da ko da wani ya zo da niyyar wata mugunta ko sata ko wani abu, zai iya shigowa wannan garin?
Ko da girman Kano ko duka ana iya kahe shi.
Baba, idan mun bar daji, tunda da faɗi.
Na'am.
Mun samu labari lokacin zuwan matsala ta Boko Haram.
Na'am.
Kana cikin ɗaiɗaikun mutane da suka ba da gudunmawa tun a farkon wannan matsala.
Ƙwarai.
Ya ka samu labarin Boko Haram?
To, lokacin akwai wani yaro na da aka yi nan abin ga yake Bulunkutu.
Na'am.
Ana ce mashi Abdulkarim, Baba Mai Giwa suke ce mai. An kira mu a nan wurin, nan aka yi muna masauki Hajj Camp.
Na'am.
To, lokacin nan da aka kira mu, mu aka haɗa da sojoji, aka tura mu Gubuyo.
Wace jiha ce?
Eh, Gubuyo. Gubuyo jiha abin ga ƙaramar hukumar local government Gubuyo ɗin.
Na'am. A wace jihar ne wai?
A Maiduguri ne.
A Maiduguri.
Eh, a Maiduguri ne.
Na'am.
To, mu muka riƙa wurin tare da sojoji. Ran da duk muka zo, ran nan muka kwana da Boko Haram, mun yi faɗa da su sosai.
A wannan
Allah ya sa babu wanda ya yi rauni.
A cikin ku?
Sai da safe shi wani ana ce mai Amadu.
Na'am.
To, ya halbi wani Boko Haram yana daga bisa Hilux. To shi wani soja sai ya tahi ya zo wurin.
Da niyyar ya ɗauki ya kama.
Eh, Amadu ya ce, "Kar ka zo, akwai wani nan wanda aka halba." Amadu yana nan, ko jiya na yi magana da shi.
Na'am.
To shi kaɗai Boko Haram ya halbe ya kare mai cinya.
Shi wannan soja?
Shi wannan sojan shi kaɗai, in ba dan shi ba da jinin soja bai zuba ba, ko na ɗan sanda ko namu mu ɗan ƙungiya.
Na'am.
To kaga nan Gubuyo ran da muka zo ran nan muka yi faɗa da su.
Su Boko Haram?
Eh, wasu mu yaran mu kuma an tura su abin ga ba Magumeri.
Na'am.
To nan Boko Haram mun yi faɗa da su, sun kashe muna mutum huɗu.
A cikin yaran ku?
A cikin yaran mu.
Su kuma fa?
Su kuma an kashe mutum, ko aka ce dai 40 ne, amma mu dai mun ga uku.
Na'am.
Eh, amma an ce muna an kashe 40.
Na'am.
To akwai wasu kuma mu muka riƙa kuma Ganzai. Duk inda na gaya maka helkwatan ƙaramar hukuma ne.
Na'am.
Ƙaramar hukumar Ganzai.
Duk inda ya gagara sai a ɗebe ku.
Eh, mu muka riƙa nan, mu muka riƙa Auno. Auno ga ta nan bisa hanya kusa da shiga Maiduguri.
Na'am.
Eh, mu mun riƙa Auno ma. To, haka nan dai aka yi ta yi, su kashe muna, mu kashe masu. Wata 6 muka yi.
Wata 6 kuna?
Eh, shi wanga abin ga gwamna yanzu.
Na'am.
Shi ya ɗauke mu.
Eh.
Insha Allah.
Gwamnan Maiduguri na wannan lokaci?
Na yanzu.
Na yanzu.
Eh, na wancan lokacin ma na zo, mun gaisa da shi hannu da hannu.
Na'am.
Eh, ya haɗa ni da Kanar Hassan.
Na'am.
Shi ne shugaban sojojin Borno.
A wannan lokaci?
Eh, da shi muka yi aiki.
Na'am.
Insha Allah.
Baba, ya ka fahimci ƙalubale irin na Boko Haram? Misali.
Boko Haram.
Na'am.
To, Boko Haram yana da matsala. Matsalan Boko Haram ko yana da yawa. Sai dai in Allah ya taimaka, da yake gwamna jajirtacce ne mai ƙoƙari.
Na'am.
To, in Allah ya yarda ba za su shiga nasara ba. Saboda gwamna yanzu ba rago ba ne. Yana yi. Kuma rashin raggancin nan ma shi ya kawo, in wani rago ne ya riƙa Maiduguri suna iya canye Maiduguri. Amma wanga ba za su iya da wanga ba.
Na'am.
Gwamna yanzu. Saboda mai ƙoƙari ne.
Baba, ana wani kirari. Ana cewa wai ba a shiga da wani ƙarya.
Ya?
Ba a shiga dawa dan ƙarya.
Ƙwarai, ƙwarai.
Ka yarda da wannan?
Na yarda da wannan.
Na'am.
Eh, ni ai, ni na wuce yi ƙarya, in ce kowa ƙarya ɗan garin su na zuwa.
Na'am.
Ai nan inda na faɗi sai da na faɗa maka ciyaman ɗin.
Ba wannan nake nufi ba, baba.
Na'am.
Karin magana ne Bahaushe yake, Ba a shiga dawa dan ƙarya.
Oh, na gane. Eh, na gane.
Wai kowa gan shi a daji ya san me ya taka.
Insha Allah.
Haka ne baba?
Insha Allah, haka ne.
Na'am.
Haka ne. Lalle daji sai da abin ga bakin gwargwado.
Sai da shiri.
Eh, abin da Allah ya hore maka na sha da wanka ya zamanto kayi, don ba mai kare mutum sai Allah.
Gaskiya ne wannan.
Insha Allah.
Na'am. Mukan ji ana cewa mutane da yawa sukan ce suna da maganin bindiga ko da maganin bindiga, ko su waɗannan dabbobi ba a tunkarar su sai da irin abubuwa na kariya, misali a ce wani yana da layar kaza, layar kaza da makamancin wannan.
Gaskiya ne.
Ya fahimtar ka a wannan ɓangare, baba?
Gaskiya ne.
Na'am.
Gaskiya ne, ko naman daji ko bai kama ka ba, to ai aljanun da ke bisa kan shi ma sun yi ƙarfin ɗan adam. Saboda haka naman daji ba yanda za ka tunkari daji haka nan da ka sha hura ka tunkari daji, bai yiwuwa.
Sai da shiri.
Sai da shiri. Sai da shiri bakin gwargwado. Insha Allah.
Na'am. Boko Haram harbi ne, tunda faɗa ne na bindiga.
Faɗa.
Ku kun saba fafatawa da namun daji. Sai aka ce ga faɗa na bindiga ya tashi. Kun ɗauki wata gudunmawa ta irin kariya ga yaran da za ku tafi da su, abin da ya shafi maganin bindiga ko makamancin wannan?
Eh, bakin gwargwado, in wani bai da shi wani na da shi. In wani bai da shi wani na da shi. Haka abin ke tahiya.
Mafi haɗari na Boko Haram da ya dinga tada hankalin mutane, su ba da iya bindiga suke amfani ba, har da bom.
Komi suna da.
Sukan iya sa abin da ake ce mai bom ya tashi da mutane ya tarwatse.
Boko Haram jirgin sama kaɗai ne bai da shi, amma ba Boko Haram ba abin da bai da shi.
Subhanallah.
Eh, kayan yaƙi kowane yana da shi, in ban da jirgin sama shi kaɗai ne bai mallaka ba. Insha Allah.
Daga abin da ya shahara da cikin mutane baba, maganin bindiga ya shahara, akan ce akwai maganin bindiga, maganin bindiga. Gaskiya ne wannan tun da kun yarda da kwai shi, amma ƙalubale na bom, ya kuka fuskanci ƙalubale bom? Shi ma kun samu maganinsa, kuna da maganinsa ne, ko kuma a'a, ya kuka bi matakin daƙile wannan abu ko makamancinsa?
Gaskiya ne, to akwai waɗanda suka mallaki asirin bom. Akwai wanda baya ko an taka bai ɗagawa.
Subhanallah.
Insha Allah. Kuma yana kusa da kusa da maganin fashewan harsashi. Da fashewan bam da fashewan harsashi suna kusa da kusa.
Kusan magani ɗaya ake musu.
Magani
ɗaya. In na fahimta, ita kanta bindiga ba wai iya magani ɗaya ne da ita ba kenan, tana da aji aji aji, tun daga shi kai maganin fashewar harsashi, shi ma ɗaya ne daga cikin maganin bindiga.
Eh, ƙwarai. Ƙwarai, maganin bindiga ne, shi ne ke hana fashewan harsashi da fashewan bam. Wanda duk abu ne mai fashewa da wuta. Eh, to maganinsu yana kusa da kusa.
Shi ya fashewar harsashi yake?
Fashewar harsashi? In an sa shi cikin bindiga aka buga, ai in bai tashi ba, ai bai fashewa.
To, ba zai fita ba kuma.
A, ba zai fita ba. Wani yana tashi kau dabara gare, wani kuma bai tashi.
Eh. Duk shi ma salo-salo ne na maganin bindiga.
Insha Allah.
Kuma babu duk kana da.
To, ba mutum bai buga ƙirji. Allah dai ya kare. Insha Allah.
Baba, kasancewar ka Bafulatani.
Na'am.
Za a ce kai ɓangare biyu ne.
Na'am.
Fulani sun shahara da abin da ya shafi harkar asararu da laƙanai iri-iri. Kasancewar su kullum rayuwarsu a daji suke yin ta.
Ƙwarai.
Ga ka maharbi, su ma maharba ƴan uwan waɗannan ne. Hakan na iya cewa ka sha daga ɓangare guda biyu. Abin da ya shafi wannan harkar laƙani.
Ƙwarai.
Akwai abin da ake ganin Fulani sun shahara da shi, musamman kiwon shanu da suke yi, a kore sanuwa 300, 1000, kuma a yi mata iyaka ba tare da ta ƙetare wannan gurin ba. Haka kawai ake wannan abu, ko kuma wani asiri ne ko wani laƙani ake amfani da shi?
Sabo ne. Su shanun an masu tireni da haka nan. Shi kuma makiyayinsu ya saba da ya yi masu wannan mallaka.
Na'am.
Eh, shi ne wannan.
Ba wani abu ba ne da kuke
Ba wani abu ba ne.
Na'am. Ya batun ɗaurin daji?
To, ɗaurin daji bakin gwargwado ana yi, da kafi da ɗauri duka ana yi.
Ya kafi, ya ɗauri, baba?
To, kafi kaman in za ka hita.
Na'am.
Duk bai wuce addu'a ne na surkulle da wani laƙani.
Na'am.
A yi kahi. To, da wuya ka isko mutum duk dubaran shi ya iya yin dubaran, sai dubaran ya ɓace mai. Kafi kuma kaga wanga ɗauri ne.
Na'am.
Kaga wannan kafi ne. To, kafi kuma kamar masu cewa bari mu kai ma gari kaza hari.
To.
To mawuyaci ne har su zo su kawo wannan hari, Allah na hana su.
Na'am. Shi ne kafi.
Shi ne kafi.
To ya yake da na gida da ake cewa an yi kafi a gida saboda ɓarayi kar su zo ko kar a yi sata ko me?
Eh.
Suna da wani bambanci ko duk ɗaya ne?
A'a, duk ɗaya ne. Akwai kafin gida.
Na'am.
Akwai kafin gari. Akwai kafin gona. Akwai kafi har na shago in ana yawan ɗauke-ɗauke.
A shago?
Eh, duk ɗaya ne kafi.
Na'am.
Insha Allah.
To, baba.
Na'am.
Wannan kafi da kai magana.
Na'am.
Kafin gari, yanzu ana iya yi wa gari guda abin da ko da wani ya zo da niyyar wata mugunta ko sata ko wani abu zai iya shigowa wannan garin?
Ko da girman Kano ko duka ana iya kahe shi.
Subhanallah.
Ko da girman Kano, ai ga Biu, Biu gata.
Biu.
Biu wagga ta kudancin Borno ko ka san Biu?
Na san Biu.
To ai har bam an taɓa jehowa Biu. Na san za su ji wanga hira. Har bam an taɓa jehowa Biu bai tashi ba.
Subhanallah.
Kaga duk yana zama kaman kafin ne.
Kai kai wannan kafin ko kuma wasu suka yi ko?
To, lalle kan duk Biu da sarkin garin da sarkin bakan garin, duk mutane na ne, muna magana da su. Lalle.
Nakan ji an ce in mutum ya mori irin wannan, a ce an zo gidansa ko a tadda gida ya zama ruwa ko dutse ko ya ɓace ko makamancin wannan. Me gaskiya haka?
Ba yanda babu, kowane kahi da irin abin da yake badawa.
Eh. Kai naka ya yake, baba?
Ni nawa Allah ba zai kawo su ba, ko su yi niyyar zowa ba su, Allah bai kawo su wuri.
In dai
ko dai alheri ya same su, su fasa zuwa, ko sharri ya faɗa su, ba su zo ba.
Na'am. In dai an yi wannan kafi.
In Allah ya yarda.
Subhanallah.
Ko alheri ya faɗa su, su fasa zowa, ko sharri ya same su, su fasa zowa.
Na'am.
Amma cikin biyu sai wani abu ya faru.
Wuyarta daidai a ce a
Eh, ga wanda ya niyya ya yi wannan rashin gaskiya, duk rashin gaskiya ne. Insha Allah.
Baba, a wannan gaba, misali yanayi na zamani da ya lalace, musamman a irin garurruka namu na nan, kai da gidanka baka da kwanciyar hankali a cikinsa. In kana da babur sai dai ka sa ɗaki ko makamancin wannan.
Wannan gaskiya ne.
A faɗa gida a ce an kashe mutane, ko kwanan nan a jihar Kano, ina ga ka ji labarin cewa an shiga gida an yanka mace da 'ya'yanta guda shida.
Na ji labari a rediyo, tabbas.
To wannan abubuwa ne da suke tada hankali da kuma mutane gaskiya suna cikin yanayi na damuwa. Yanzu da wani zai zo ya ce yana buƙatar wannan laƙani na wannan kafi da kake ba da shi na gida don Allah ya tsare shi, tunda ba abu ne da za a ce an yi mugunta da shi ba, ko an je an yi wani zalunci ko makamancin wannan. Za ka iya masa, baba?
To, sai ya waiwayi Sarki Rabe.
To baba, tun daga ka.
Eh, tunda ni shi ne mai masauki na.
Na'am.
Yana iya
tuntuɓa. Baba, wannan duniya ce take kallon ka, ba iya Kano ba, tun daga nan Najeriya zuwa ƙasashen waje.
Insha Allah.
Ko ina ana kallon ka a wannan shiri namu da muke gabatarwa. Yanzu wanda bai da alaƙa da Sarki Rabe, to kuma sai a ce shi kenan, shi ya rasa kenan.
Eh, to ai ya ji Sarki Rabe.
To ai baba, tunda ba kowa ya san Sarki Rabe.
Sarki Rabe.
Mu yanzu mu muka san ka.
Gaskiya ne.
Na'am, kuma mu muka kawo ka duniya ta ganka. Yanzu wani da zai biyo ta kanmu mu haɗa ka shi da kai, sai ka ce ba za ka yi ba sai an biyo ta kan Sarki Rabe.
To ya yi dai asali. Ya yi asali saboda dalilin shi na zo nan.
Na'am.
To kuma kaga in ya biyo ta hanyar shi ya yi kyau.
Ai yanzu baba, to tunda duniya da girma kuma da faɗi, kuma wannan abun ba abu ne da za a iya cutarwa da shi ba, abu ne da kowa ya ce yana buƙata, abu ne don tsarin kansa.
Insha Allah.
Ai wai abin da muke so, tun da dama mu manufar shirin namu muna yi ne saboda al'umma su amfana. In kana da damuwa, Allah ya sa sanadiyar mu Allah ya kama yayewa, mu muna da lada wannan ɓangaren.
Insha Allah.
Wai da wani zai zo ta wani gurin, ba sai lalle ta nan ba, ba za a taimaka masa da irin wannan abu na ɗin ba?
Eh, to in kaman na bar nan, to ina gida kenan.
Na'am. Na'am.
Neja.
Sai ya iske ka Neja.
Eh, a area Kampanin Bobi, Mariga Local Government.
Na'am.
Eh.
In an same ka za ka ba da wannan abu nan?
Insha Allah.
Yawwa, to ai abin da muke so kenan.
Ai taimako ne.
Na'am.
Insha Allah.
A ƙarshe baba, kasancewar mun ga lokacin shirin da aka ɗibo wa shirin ma yana ƙoƙarin ya ƙare, ya kusan ƙare mana ma.
Na'am.
Me saƙonka ga al'umma?
Saƙona, to saƙona ga ainihin gwamnati ta riƙa karɓan report mai kyau.
To.
Ba kowane shashasha za ta ɗauki report ɗin shi ta yi amfani da report ɗin shi, don wani maƙaryaci ne. Saƙo na biyu, da jami'an tsaron gwamnati da mu 'yan banga da muka sa kanmu, mu ji tsoron Allah. Mu kama mai laihi, kar mu cuci mai gaskiya, mu zubar da jinin mai gaskiya. Ba mu yi ma Allah komi ba da za mu roƙe shi ya yadda. Matuƙan kana cin asiri, kana zalunci, da roƙon Allah da asirinka Allah bai karɓa. Saboda abubuwa, ana yin abubuwa wa'anda ba su da kyau, amma shi gwamnati bai da laihi tunda a ofis aka iske shi. In ka faɗi gaskiya, ya rage tsakaninka da Allah. In ka faɗi ƙarya, to gwamnati yana hangen mutuncinka, zai yi amfani da ƙaryanka, kuma kai Allah zai kama da laifi. Saboda haka saƙona kenan, 'yan banga su ji tsoron Allah. Ma'aikatan gwamnati su ji tsoron Allah. Report ɗin da suke karɓa, ba report ɗin kowa za a karɓa ba.
A tantance.
Wani shashasha ne, maƙaryaci ne, to sai ya kai ma jami'an tsaro report, suna ganin darajar shi, su zo su yi aiki wanda yake na ƙarya ne. To Allah yana nan.
Gaskiya ne wannan.
Shi ba zai yahe jinin mai gaskiya ba.
Na'am. Wata gaɓa ta ƙarshe mai muhimmanci, baba.
Na'am.
Na ga ya kamata mu shigo da ita cikin wannan shiri. Ga ka ka fito daga cikin ƙabilar Fulani, ga yau irin yadda ƙabilar Fulani ta tsinci kanta a wannan ƙasa tamu. Yanayin abin da ya shafi wannan Boko bandit da kidnapper ya shigo cikin ku.
Ƙwarai.
Ya kuka fuskanci wannan a matsayin ku na tsaffin Fulani tun na da, wanda aka san ku da kara da kunya da kawaici? Me kuke ganin ya janyo wannan gurɓacewa ta wasu daga cikin ƙabilunku ko mutanenku suka faɗa wannan hali?
Gaskiya ne. Na farko dai akwai ƙabilanci ya shiga.
Na'am.
Sannan kuma Allah ya san mai gaskiya. Allah ya san mara gaskiya.
Na'am.
To sai mu bar mara gaskiya da Allah. In ya kama shi bai kucewa.
Na'am.
Mai gaskiya ko in aka zalunce shi ya faɗa ma Allah zai yadda. To shi ne mutanenmu wasu akwai marasa gaskiya sosai waɗanda ba su da gaskiya. To Allah ya san su, Allah zai muna maganin su. Mu ba za mu iya maganin su ba sai Allah, tunda Allah ya san su, mu ba mu san su ba.
Na'am. To, wannan shine.
Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV. Daure ka danna mana alamar subscribe idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sadarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.